Asad, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Asad. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ganin Iman ba za ta bar kuka ba ne yasa Najma ta kira wayan yayan nata. Bugu ɗaya ɗaga ta ce, "Ya Khalil, she still crying fa, kuma ma kanta zai iya yin ciwo. Can you come over, please?" A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Safana Borno wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi kacokam ɗinsa ga al'ummar jihar Borno baki ɗaya, sannan ita ma marubuciyar 'yar Borno ce kuma ta ba ku tukuici na labarin ta ce. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Daga ɗayan ɓangaren Khalil ya ce, "Please Najma, ba ta wayan. I wanna talk to her." Najma kallon Iman ta yi ta ce, "Anti, Anti Iman, ya zai miki magana." Iman kin amsar wayan ta yi, ganin hakan kawai Najma ta yi murmushi ta kashe wayar baki ɗaya. Karfe 9 daidai na dare motar Khalil ta iso gidan. Bayan ya yi fakin ya fito hannuwansa da manyan laidoji. Wayar Najma ya kira, mintuna 2 ta sauko, ya mika mata laidoji ya ce, "Ki shiga da su, maybe za ku jin yunwa." Shi ma fitowa yayi yana tafiya gently ya nufi bedroom ɗinsa, ya je ya ɗauro wanka, daga wanka ya ɗauro alwala. Bayan su Iman sun yi sallan isha'i ne aka zauna aka fara cin abinci da Khalil ɗin ya saya musu. Iman kam ƙin ci ta yi, sai da Anti Samira ta ce, "Idan ma ba za ki ci ba sai ki miƙe, ga ruwan turare na haɗa miki. Maza maza ki ɗauro wanka a raka ki ɗakin mijinki. Dan ba zai yiwu mu zama manyan banza ba muna ganin mu bar ki ki kwana a nan wajen alhali kuma da aurenki." Iman jin haka babu shiri ta fara cin abinci. Bayan sun gama Anti Samiran ta saka ta yi wanka. Iman ko da ma aka shirya ta za a raka ta ɗakin Khalil, kuka ta fara yi kamar ma za ta mutu. Hakan yasa Anti Samira ta ce, "Shikenan, ba za mu miki dole ba. Amma ai gobe idan ba ma gidan sai ki san masu wa zaki wa wannan iskancin na rashin mutunci. Wato shine ma zaki kama ma mutane kuka tamkar ma ba gidan mijinki ba ko? To ba matsala, ai gobe kan ba ma gidan ko?" Khalil kam dama bai ma sa rai da zuwan Iman ɗin ba. Haka ya kwanciyarsa, sai dai ga baki ɗaya bacci ya ƙaurace wa idanuwansa. Dan shi babu abun da yake buƙata kamar ya ga cutie ɗinsa a kwance saman ƙirjinsa a wannan daren. Haka ya kwana da ciwon ciki. Washe gari tun safe su Anti Samira suka gama jera kayan kicin ɗin da ba su jera su ba. Bayan sun gama suka yi wanka suka gama komai, duk suka fita falo suna zaune. Baba Larai da Anti Samira ne kaɗai a falo, sai su Hanifa su ma suna wani ɗakin daban suna hira, Iman kuwa tana nata ɗakin, ita bata fito ba. Khalil ne ya fito cikin wata shadda gezina milk color. Ya yi masifar kyau, sai tashin kamshi kawai yake, yana murmushi ya karaso cikin falo. With respect ya duka yana gaida Baba da Anti Samira. Cikin tsokana Anti Samira ta ce, "Ango, wannan adon duk na ɗiyan tawa ne ko kuwa?" Murmushi Khalil ɗin ya yi miƙe nufi ɗakin Iman. Iman wacce tun ɗazun ta yi wanka ta shirya cikin doguwar rigar atamfa, ta yi kwanciyanta ta yi rubda ciki. Bayan ta yi rubda ciki ta ga ba zai yi mata ba, ta juya ta ɗauko wannan duvet ɗin, sai dai kan ba bacci take ba, ta ɗora shi kan ƙirjinta. Murmushi ya yi rungumo hannuwansa ya jingine da ƙofa yana kallon ta, ko kiftawa baya yi. A hankali ya rufe ƙofar ɗakin ya nufi kan gado. Iman ta buɗe idanuwa sosai ta daga cikin duvet ɗin nan da ke jikin take wani fidda wani ƙamshin turare da za ka rantse da Allah cewar Bornon duka ne ke jikinta. A hankali ya saka hannuwa ya sauke bargon daga saman kanta bayan ya zauna kusa da ita. Ido huɗu suka yi, ta miƙe zaune a mugun firgice ta zaro idanuwa tana komawa baya da ƙarfi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai kuma ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon, ko ina na jikin ta ɓari yake yi. Yayi hanzari ko ta maida ta kusa da shi, ganin tana ƙoƙarin kurma masa ihu ya haɗe ta da jikinsa. Da ƙarfi ta rinƙa struggling wajen kawar ƙwatar kanta, hawaye na sauko mata amma ta kasa. Gaba ɗaya kuma ta ƙi yadda ta kalle shi. Shi kam sai kallonta yake, daga ƙarshe ya ƙara rungumo ta sosai a jikinsa ya lumshe idanuwa. Murya can ƙasa ya ce, "Iman." Ta fashe da kuka sosai tana tura shi ta ce, "Ba na son ka, ba na son haka Dad. Ni ka sake ni please, me haka, me kake yi? Ka sake ni, ba na so." Unexpectedly ta ji warm lips ɗin sa akan neck ɗinta. Ta wani zaro idanuwa ta fasa ihu cike da shock. "Wayyo, wayyo Ammi." Da sauri Khalilin ya sake ta ya ja baya ganin ihun da take yi. Su Baba da ke falo za su fahimci wani abun. Ganin yadda ta ruɗe gaba ɗaya ya jinginar da ita a jikin frame ɗin gado yana kallon ta ya ce, "Hi, relax, relax." Kin yadda ta yi su haɗa idanuwa, ganin haka ma ya ɗago kanta ya ce, I said relax. Agogon da ke manne a ɗakin ya yi saurin kallo, ganin har 10 ya wuce ya sa ya miƙe da sauri ya fice daga ɗakin. Lokaci da ya fito, ajiyan zuciya ya sauke ganin babu su Baba a falo. Daga haka ya yi waya, a take direbansa ya zo ya fitowa. Khalil ɗin ya yi aike shi wani entry, ya je ya saya masu Anti Samira breakfast. Daga haka kuma ya koma nashi ɗakin. Ƙarfe 4 na yamma su Anti Samira da su Hanifa da su Niƙa gaba ɗaya suka fito cikin shirin su don yau ne za su koma garin Kano. Sosai Iman ɗin take yin kuka, ganin haka ne Khalil ɗin ya ce, "Je ki cire mayafinki ki saka hijab, sai ki zo mu raka su airport tare." Da sauri ta ɗauko hijabinta ta dawo falo, Khalil har airport ya kai su. Bayan sun fita daga motar ne ma sa ne faɗin duk suka bi suka rungumi Iman ɗin suna mata fatan zaman lafiya a gidan mijinta. Anti Samira ce ta ce, "Iman, ki zama mai biyayya ga mijinki. Iman, Allah ya albarkaci aurenku, ya ba ku zuriya ɗaya bakin ji, na san ba za ki ba mu kunya ba." Kuka kawai Iman take, bata iya ta amsa mata wannan addu'a da ta mata ba. Ta kama hannuwan Iman ɗin har bakin motar Khalil ta ce, "Allah ya tsare." Daga haka ta ɗaga wa Khalil ɗin hannuwa ta nufi wajen jirgin su, don har an fara kiran suna Hanifa tuni ma sun shiga abunsu. Nesa da motar ta tatar da Khalil ɗin tsaye ya rungumo hannuwansa ya kafe ta da idanuwa yana kallon ta. Kin karasawa ta ta tsaya a gefe. A hankali ya nufo ta, ya kamo hannuwanta ya buɗe front seat ɗinta ta mota ɗin. Ya shiga ya rufe. Ya zagayo ya shiga mazaunin direba, ya tada motar suka bar airport ɗin. Yana hawa saman titi ya kama hannuwanta a hankali yana kallon ƙunshinta, cikin sanyin murya ya ce, "Ki daina kukan nan, bana so, kin ji? Tare da daɗin ki fa kike. Me kuma na kuka?" Kamar ya ƙara tunzura ta ta yi kukan, hakan ya sa ya yi shiru ya ci gaba kawai da tuƙinsa. Bayan kamar mintuna 5 Iman ɗin ta zame hannuwanta daga cikin nashin. The rest of the journey was very silent har suka isa gida. Horn Khalil ɗin ya yi a gate man ɗin ya buɗe masa gate, ya danna hancin motarsa cikin gida. Parking ya fita, sannan ita ma ya buɗe mota ta fito. Bayan sun shiga ɗakin sa ya wuce dare ya faɗa toilet ya ɗauro alwala, ganin is time for magariba. Lokaci ɗaya lokacin da ya fito ne tana tsaye a falo ta yi shiru, ya ce, "Zan je masallaci in yi sallah, idan tsoro kike ji ki tafi part ɗin Baba Larai." Da sauri ta ce, Da dama baba banda ita ne a tafiyar?" Ya ce, "Eh, za ta zauna da mu for one week, in ji Ammi." Daga haka ya nuna mata wani flat da ke nesa da nasu, da sauri ya yi wucewarsa zuwa masallaci. Mubina wace ta ƙudiri aniyar zuwa gidansu a yau ɗin nan, ko da kuwa cewar Abba zai kashe ta, tun da yamma ta ba wa maman Auwal ajiyar Mahir cewa za ta je anguwa ta dawo. Kasancewar tafiyar kafa ta yi, daidai ƙarfe 7 na dare ta isa ƙofar gidansu. Gabanta yana faɗuwa, duk addu'a da ta zo bakinta a take take ambata. Haka ta yi ƙarfin hali ta shiga gidan nasu da sallama a fatan bakinta. Ummu wacce suke zaune tare da Abba tana serving ɗinsa. Jin sallamar kamar na Mubi, da sauri ta ɗago cikin tsananin farin ciki ta ce, "Wa nake gani kamar Mubinatu?" Wasu hawaye ne suka zubo daga idanuwan Mubina, ta ce, "Umma, ni ce." Da sauri Umman ta nufe ta ta rungumo ta, duk su biyun suka fara shiga wani yanayi. Take hawaye cikin kuka ya fara ambaliya akan fuskokinsu duka. "Ummu, ki yafe min dan Allah, ba dan halina ba. Ummu, ki yafe min laifin da na yi miki." Da sauri Ummu ta rufe mata baki tana faɗin, "Babu komai Mubi, faruwar hakan tana daga cikin jarabawanki." Abba ne ya tashi ya ce, "Mubinatu, ke ce? Maza maza ƙaraso gare ni ɗiyata, ashe za mu ƙara haɗuwa da ke? Ki yafe min, ban cika uba na gari ba da na yanke hukunci cikin fushi ba tare da na natsu na yi abin da ya kamata a matsayina na mahaifinki ba. Ki yafe min, kin ji ɗiyata? Taho taho kusa da ni." Tana hawaye ta ce, "Abba, ni ce na yi muku laifi, domin dai son zuciya ya sa ma na yi watsi da tarbiyyarku. Don Allah ku yafe min laifin da na aikata muku." Abba ya ce, "Mun daɗe da yafe miki, Allah ya yafe mu gabaki ɗaya. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Ina abun da kika haifa, shin yana raye koko?" Kanta a ƙasa cikin jin kunya ta ce, "Na baro shi a kam." Nan suka ƙara tausaya mata tare da tambayar ta wani irin rayuwa ta yi bayan sun kore ta. Nan ta kwashe komai ta gaya musu game da zamanta a can kam ɗin, duk sai da masu kai hawaye tare da fashewa da kuka. Da cewa to shikenan, ta je ta ɗauko yaronta su dawo. A Jidde a daren yau misalin ƙarfe 7 ne na yamma, wani irin jini ne mai uban wari ya ɓalle mata wanda ba mu san daga ina ya fito ba. Hakan yasa cikin gaggawa mahaifiyarta ta ɗauke ta suka tafi asibiti domin A duba lafiyarta asibiti da ke kusa da su. Hassan ne zaune a faɗinsa tun da ya dawo daga sallar isha'i. Tagumi yayi yana tuna irin soyayyarsa da Iman. Wasu irin hawaye ne masu zafi suke ta zubowa daga idanuwansa. A hankali ya ɗaga jallabiyan jikinsa yana kallon penis ɗinsa wacce take kwance kamar tsumma, ba ta koda motsawa, ballantana ta soma irin abubuwan nan da take yi. Wani irin kuka ne ya fashe da shi kamar ƙaramin yaro, ya ce, "Yanzu wannan abun shine kaɗai ya yi wa soyayyata da Iman shamaki? Wannan shine abun da ya nisanta ni da Iman ɗina?" Kamar mahaukaci haka ya rinka kuka yana sambatu yana faɗan maganganu wanda ni ban ma san me yake faɗi ba. In na ce zan ci gaba da faɗan abubuwan da yake faɗi, abubuwan ba za su yi daɗi ba. Iman tana shiga part ɗin Baba Larai, ita ma sallah ta yi, bayan ta idan ne ma ta haye gadon Baba Larai tana shirin kwanciya. Baba wacce take jan carbi ta ce, "Ni ko me zan gani haka? Maza maza zo ki fice ki tafi, ba zan iya wannan abun kunyar ba. Ce miki haka da da yanzu ɗaya ne? Zaki wani baro mijinki ki zo ki shantake min akan gado? To wallahi tun kafin in kira Ammi ki fice min ki koma ɗakin ki." Iman kamar za ta yi kuka ta ce, "Baba, shi fa ya ce wai zai je masallaci in zo nan." Baba ta haɗe rai ta ce, "Yanzu ya dawo, maza maza kama hanya ki tafi, kar ki ja min laifi wajen Ubangiji na." Iman kamar za ta yi kuka haka ta fita jiki babu laka ta nufi part ɗinta. Ko da ma ta shiga direct ɗakinta ta wuce, ta ɗauki hijabinta ta cire ta lillinke, sannan ta rage kayan jikinta ta faɗa toilet ta yo wanka. Wannan ɗabi'ar ta ce wanka, komin dare in za ta kwanta bacci sai ta yi wanka, ba ta yarda ta kwanta ba tare da ta yi wanka ba. Tawul ta ɗauko sabo fifil a cikin wardrobe ta ɗaura ta shiga. Sosai toilet ɗin nata ya haɗu don duk wani abun buƙata akwai shi a cikin wannan bayin nata na rayuwa. Wanka ta yi ta fito tana ta tashin ƙamshi. Shower gel ɗinta mai daɗin ƙamshi, goge jikinta ta yi ta zauna bakin gado tana shafa lotion. A hankali ta ji an turo ƙofar ɗakin, da sauri ta miƙe za ta gudu bathroom. Ya yi hanzarin cafko ta, ta ƙwala ihu, jikinta na rawa ta ce, "Na shiga uku, don Allah Dad ka bari." Ya ajiye ta a saman gado, ta ja duvet tana rufe jikinta tana kuka. Yana kallon idanuwanta duk da ta ƙi yadda ta kalle shi, ya ce, "Listen to me now." Kin tsayawa waje ɗaya ta yi tana komawa baya tana kuka. Ya wani haɗe rai yana kallon ta ya ce, "I said stay still now." Da ƙyar dai ta zauna waje ɗaya ganin ba da wasa ya yi mata magana ba, amma ko da mistake ko da kuskure ta ƙi kallonsa, sai hawaye take zubarwa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Ya dinga kallon lips ɗinta sannan a hankali cikin sanyin murya ya ce, "Wannan shine ƙaddararmu, Iman." Sai a sannan ta kalle shi da sauri, ta zaro idanuwa cikin ruɗewa tana girgiza masa kai ta ce, "A'a, ba haka ba ne, Dad, this not destiny. You are meant to be only father and daughter, not husband and wife. This is not destiny, please. Kai daddy na ne, kai daddy na ne. Kai daddy na ne wallahi, ni kuma ‘yarka ce, ko ka manta? Bayan wannan babu wani alaƙar da ya dace da mu, Dad. Wallahi Dad, wannan abun kun." Bai jira ta kai ƙarshen abin da za ta faɗa ba ya ba ta shock of her life at that moment ta hanyar haɗe bakinsu da nata. Iyakar rikicewa Iman ta rikice a wannan lokacin don har ɗaukewa sai da ma numfashinta ya kusa yi. Don kansa ya ƙyale ta, amma fa shi ma ya kasa kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Am I still your dad?" Shock bai barta ta iya bashi amsa ba, banda rawa babu abin da jikinta yake, tana ja da baya. A hankali ya ce, "Waye dad ɗinki?" Jikinta ya ɗau rawa tana girgiza kai ta ce, "Wallahi ba kowa." Ya yi ƙasa da murya, drawing her close to himself, ya ce, "Who am I to you now?" Hawaye ne ya shiga sauko mata, ta ƙi cewa komai. Ya ɗaura forehead ɗinsa kan nata ta rufe ido sauri. "Oya, talk to me now." A hankali ta ce, "Dad, kaina fa ciwo yake min tun ɗazu." Ya kwantar da kanta a hankali saman chest ɗinsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Tell me, me yasa kike guduna bayan ma destiny ɗaya da ya haɗa mu, Iman? Ba kya tunanin ƙilan dama we were meant for each other? It's not this great. Everything just happening all of a sudden, so fast. Ba kya tunanin wannan wani al'amari ne babba? Why kike son ki guje ni? Why?
Wasu hawaye masu zafi ne suka dinga zubo mata, ta lumshe idanuwanta ta ki cewa komai. A hankali ya ce, "Talk to me, please." Ta buɗe idanuwanta ta ce, "Saboda kai na ɗauke ka a matsayin mahaifina ne. Na ɗauke saboda na ɗauke ka a matsayin mahaifina ne." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kenan babu aure tsakaninmu?" Ta girgiza kai cikin rawar murya ta ce, "Akwai, akwai." Ya ce, "To me yasa kika bar sa a matsayin babu a zuciyarki? Baki kaddara cewar akwai aure a cikin rayuwarmu ba?" Ta ce, "'Cause ina yi maka kallon biological father ɗina da ya haife ni. I grew up looking at you as my biological father. I have never thought of living together with you as" Sai kuma ta yi shiru. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ni kuma ban taɓa yi miki wannan kallo ba. Ina yi miki kallon cousin ɗita ne wanda zan iya aurenta ta haife min cutie babies masu kyau kamar ta." Cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba na so." Yana murmushi ya rungumo ta ya ce, "Insha Allah za mu haifi 'yan biyu sau biyar." Ta ɗago da sauri ta kalle shi ta ce, "Ni fa ba zan zauna da kai ba as my husband. I just can't." Kallonta kawai yake ko kiftawa babu, zuciyarsa tana raya masa ya yi mata abin da zai bata shock ta cire shakkar cewa shi ɗin dad ɗinta ne, amma kuma kawai sai ya ji nauyin yin hakan. Sake ta yayi ya miƙa mata ledar da ya shigo da shi ɗin ya ce, "Oya, sauko ki ci abinci, ba na son zama da yunwa. Ba na son ki zauna da yunwa, sauko kin ji?" Kajin ne cikin leda, sai dai kan Iman kasancewar yau ɗin a tsorace take da shi, ba ta tunanin za ta ci duk abin da ya kawo a yanzu. Cewar yunwar da take ji ma ba ma zai samu mazauni har ya yi mata wani abu ba. Miƙewa ya ɗau ledar kajin ya nufi kicin don sakawa a cikin plate akan ya dawo da shi. Ai tana ganin fitarsa ta miƙe da sauri ta murza wa ƙofar ɗakin makulli kawai. Bayan ya je ya sako kajin a cikin tire da ɗan abubuwan da za a harhaɗa a ci kajin, ya turo ƙofar ya ji ta a rufe. Iman kan tun bayan ta da ta sa wa ƙofar key ɗin ta sanya rigar baccinta iya gwiwa ta haye kan gado da wuri ta rufe da blanket. Muryarsa ta jiyo yana cewa, "Iman, Iman, Iman, open this door now." Ta marerece fuska ta ce, "Dad, wallahi I'm feeling okay." Ya ce, "Idan ma kika bari na buɗe ƙofar da kaina zan baki mamaki." Ta ce, "Wayyo Dad, ba sai in ci ba gobe na ce." Ya ce, "Okay, jira, jira in samu makulli in dawo yanzu. Allah da gaske sai na yi shock ɗinki." Zaro idanuwa ta tana kallon ƙofar. Jin shiru ta miƙe gabanta na faɗuwa, murya can ƙasa ta ce, "Dad." Ta ji shiru bai amsa ba. Ƙara kiransa ta yi, ta ji shiru, ta nufi ƙofar a hankali ta murɗa makullin da ke jiki ta buɗe. Ko ta yi ta fasa ihu a tsorace ta ce, "Wayyo Dad, wallahi ka ban tsoro." Ya ce, Da me yasa kika rufe ƙofar?" Ta maraice ta ce, "Saboda ina jin bacci." Yana riƙe da ita suka zauna gefen gado yana kallon ta ya ce, "But ba kya jin yunwa?" Kai ta gyaɗa masa gabanta na faɗuwa, shi ko sai satan kallon kyakkyawan rigan bacci da ke jikinta. Yana jin wani yanayi na sake bijiro masa. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "To amma sai ki ci kazan kafin nan ko da ma ba yawa ne kin ji? Bari ma in ɗauko." Da hanzarce da za ta ce ma a'a sai kuma ta kalli ƙofa da sauri ta ce, "Oh to." Kallonta ya dinga yi kafin nan ya miƙe yana wani murmushi ya isa bakin ƙofan ya cire makullin jiki ya fita ɗakin. Ta zaro ido tana bin sa da wani kallo kamar za ta fashe da kuka. Ba a ɗau lokaci ba ya dawo da plate ɗauke da kaza sai fresh milk with cup. Ya ajiye su saman lallausan kafet ɗin da ke ɗakin ya zauna yana kallon ta ya ce, "Ko in zo in ɗauko ki daga kan gado in dawo da ke inda za ki ci ne?" A hankali ta ce, "Dad, wallahi na ƙoshi da gaske." Ya ce, "Eh, just ko ɗan tsoka ɗaya ne ki ci sai ki sha madaran ko?" Shiru tai tana kallon sa kamar za ta yi masa kuka. Duk da ta so ta bashi dariya ya haɗe rai ya ce, "Ba za ki sauko ba?" Zamowa ƙasa ta yi a hankali ta zauna tana facing ɗinsa. Ya ɗau tsoka ɗaya ya kai mata bakinta. Ta saka hannuwa za ta amsa ya mata wani kallo ya ƙi bata. Hakan nan ta buɗe bakinta ya sanya mata a cikin baki ta kau da kai tana taunawa da ƙyar, kallon ta kawai yake ya ce ta ce, "Wallahi Dad, ya ishe ni, ni bana jin yunwa." Ya ce, "To ki cinye na bakinki sai ki sha madaran shikenan." Da ƙyar ta haɗiye na bakin nata. Ya bata fresh milk shi ma ta sha kaɗan tana yatsine fuskanta alaman bata jin yunwa. Ya ajiye su a gefe ya miƙe ya ɗau dadduma ya shimfiɗa yana kallon ta ya ce, "Go and wash your mouth, let pray." Miƙewa ta yi ta hau saman bed ɗin ta kwanta za ta rufu da duvet ta ce, "Ni dai kan na yi sallah tun ɗazun, good night."
Ya ce, "Ai ban ce baki ba, calm down my friend, ki abun da na ce miki." Ta ce, "Wallahi Dad, na yi fa, kuma bacci nake ji." Ya nufi gadon, ta miƙe da sauri tana komawa baya ganin zai cafko ta, da sauri ta sauko ƙasa daga kan gado. Ya miƙa mata hijabinta, ta amsa tana kallon sa, hawaye cike da idanuwanta, ta nufi toilet ta wanko bakin nata. Tun da suka idar da sallah ya juya yana kallon ta, ta ƙi yadda ta kalle shi, ya yi murmushi ya matsa dab da ita, hankali ya kai hannuwansa saman goshinta. Praying for the best in their married life. Sun jima haka, daga ƙarshe ne ya ce, "Tashi ki je ki bacci da kike ta cewa ma kina je din." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita daga ɗakin, ta bi shi da kallo har ya fice, ta tashi ta koma kan bed ta yi lamo, ta jima haka ka har bacci ma ya fara ɗaukanta. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya ƙare a nan. Sai mu haɗu da ku a littafi na 25, littafi na 24 ya ƙare a nan ko?